Alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku amfani da wani application mai suna Phoenix Browser. Shi Phoenix Browser yana da amfani daban-daban. Idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar wani muka faɗa muku da farko, za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wani application mai suna Phoenix Browser. Ku shiga cikin application ɗinku, ku danna Play Store. Bayan Play Store ɗin naku ya buɗe, za ku yi searching Phoenix Browser. Bayan kun yi searching, za ku danna Phoenix Browser, zai buɗe. Ya yiwu ya nuno muku installing, ni na riga na installing ne, open zan yi, zai buɗe. Nan ne farkon dashboard ɗin shi Phoenix Browser. Kun ga ga bidiyo nan. A cikin Phoenix Browser ɗin za ku iya sauraron entertainment, news da an ka yi na jiya ko na yau, sabbi dai za su shigo muku daga cikin wayarku ba tare da kun yi searching cikin wani website ko kuma wani abu ba. Cikin Phoenix Browser zai kawo muku shi. Nan ne inda za ku shigowa, daga nan za ku gani cikin option ɗin da ya nuna muku ƙasa, za ku ga inda an ga me. A wannan me ɗin za ku gani. Kuma za ku dawo daga na biyu, inda za option na biyu, za ku gani status saver. Ko da baka da status saver ga wayarka, idan kana da Phoenix Browser za ka yi saving ɗin status ɗin da kake so ga wayarka. Kun gani, ni ga status ɗin da nake so, ga nan sama ya nuno min saving successful, na riga na yi saving ɗin. Bayan haka akwai abin da nake son ma in nuna muku mai muhimmanci daga cikin wayarku. Bari na nuna muku, bari in je in shiga WhatsApp ɗina ku gani. Wani ya turo min wani message wanda ban na danna shi, na danna shi ya buɗe, ya ƙi buɗewa cikin WhatsApp ɗina. Bari ku gani, wannan shine message ɗin da an ga turo min, na danna shi ya buɗe, ya ƙi buɗewa. Amma bari ku ga wani Phoenix Browser za ta buɗe shi ta nuno min menene a cikin message ɗin nan da an ka turo min wanda ya ƙi buɗewa. Kun ga gashi nan ya tafi directly sai cikin Phoenix Browser ita. Gashi nan ya fara in opening, yana son ya buɗe 100%. Ya riga da ya gama opening 100%, zai nuno min menene a cikin wannan saƙon wanda ya kasa buɗe. To kun gani, gashi nan ya buɗe. Timetable ce ta WAEC an ga turo wadda asali ba ta buɗewa cikin WhatsApp ɗinku, dole sai kun shiga cikin Phoenix Browser. Bayan haka za ku fito, za ku shiga inda file ɗin yake, folder ku, za ku gani ga sunan abubuwa da dama cikin Phoenix Browser. Sannan kuma za ku iya shiga ku yi searching abin da duk kuke so. Sannan a saman notification za ku ga ya nuno muku wasu news waɗanda suke sabbi ne. Wannan news da yake nuno muku za ku danna, in kuna son ya wuce gaba za ku danna, zai wuce. Sannan a cikin Phoenix Browser za ku iya dannawa ku shiga YouTube ɗinku, ku je ku ga menene a cikin YouTube ɗinku ba tare da kun hito wajen application ɗinku ba kun diba. Kun gani, ni gashi nan ya kawo ni cikin YouTube ɗina ba tare da na hito waje ba. Mun gode da kasancewa a cikin wannan bidiyon nan.